Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani labari da muke samu yanzu yanzu daga jihar Zamfara na cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da matafiyan da ba a san adadinsu ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar, ya ce an tura ƙarin jami'ai, musamman ma 'yan sandan kwantar da tarzoma, zuwa yankin domin su buɗe hanyar. Kazalika, 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai ne suka tare babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa tare da yin awon gaba da matafiyan da ba a san adadinsu ba. Wani matafiyin da ke maƙale a yankin, Yusuf Tsafe, ya shaidawa tashar talabijin ta Channel cewar da sanyin safiyar yau Alhamis 'yan bindigar suka yi wa babbar hanyar tsinke tare da kafa shinge a yankin ta zame na hanyar. A cewarsa, 'yan bindigar sun zo da yawan gaske da kimanin babura 50, kowannensu ɗauke da mutane uku, inda suka sace matafiya da ba a san adadinsu ba. Shi ma wani matafiyin daban ya tabbatar wa tashar talabijin ta Channel cewa da safiyar Alhamis 'yan bindiga sun tare hanyar Magazu zuwa Kucere, wacce ita ma ta haɗu da babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Ko da aka tuntuɓe shi, kakakin 'yan sandan jihar Zamfara ASP Yazid Abubakar ya ce an tura ƙarin jami'ai, musamman ma 'yan sandan kwantar da tarzoma, zuwa yankin domin su buɗe hanyar. Zamfara dai na cikin jerin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da ƙungiyoyin 'yan bindiga waɗanda ke sace ɗimbin jama'a domin neman kuɗin fansa tare da sace dukiya da ƙona gidajen al'umma. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su cikin ƙasƙanci, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, in sun mutu Allah ya ɗora musu nauyin ƙasa. Ubangiji, duk wanda da sa hannun shi a matsalar tsaro, Ubangiji Allah ka hana shi kwanciyar hankali, Ubangiji Allah ka tona mai asiri, Ubangiji Allah ka haɗa shi da cutar kansa, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen shi da su da 'yan bindigar. Amin summa amin.